Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. To fa, fitaccen mawaƙin nan na siyasa wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara ya buƙaci da 'yan Najeriya da su ƙara wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin shekara 4 domin aikin da ya ɗauko ya ce ba mai ƙarewa ba ne ba a wannan tenuwa. Dauda Kahutu Rarara, wani malami ya caccake shi ne sakamakon lokacin da Goodluck Ebele Jonathan ya zo Kano, an yi ruwan sama, an samu babu daɗi, inda ya yi waƙa ya caccaki wannan shugaban ƙasa. Sai dai kash, a wannan tenuwar an yi kisan kai, Buhari kuma bai ce komai ba, kuma an kashe mutum ɗaya ya ɗauki ƙafa ya je Legas. Sai dai kash, da haka Rararan bai ji komai ba, ya fito social media ya yi hira da BBC inda yake cewa yana buƙatar a ƙara wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shekara 4 domin ya ci gaba da aikin da ya ɗauko a Najeriya. Sakamakon aikin da ya ɗauko, ya ce kaf Najeriya in za a sauke kowa a ɗora shi, ba zai iya wannan aikin ba. Amma yana da tabbacin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi kaɗai ne zai iya wannan aikin, sakamakon shi ya ɗebo wannan aikin kuma shi zai ƙarasa shi. Kuma bai kamata a ce 'yan Najeriya mu dinga zage-zage ba, ko kuma mu zo muna cewa za mu tada tarzoma a matsayinmu na musulmai. Gwara mu yi addu'a. Addu'a ita ce kaɗai mafita da za ta fitar da Najeriya ga wannan ƙadami. Dauda Kahutu Rarara ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tabbas ya yi iyaka ƙoƙarinsa domin gyara Najeriya, kuma har yanzu bai yi giving up ba, har yanzu yana nan yana yin wannan gyara domin ya ga tabbacin Najeriya ta dawo yadda take a da. Idan yau da farkon ka zuwa nan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.